So a wannan bidiyon zan yi bayani akan yadda ake amfani da buy trading. Yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake amfani da buy trading. Sannan kuma akwai wani sabon tsare-tsare da suka kawo wanda idan ka kasance ne step by step za ka ga yadda ake amfani da wannan tsarin. Amma kafin mu ci katse da bidiyon, idan kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko a kullum na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon, zaka samu link na Uzairu a TV1 ko kuma link na WhatsApp group. Idan kana amfani da Telegram, kai tsaye kai clicking akan link na Telegram, zai kawo ka cikin wani posting wanda zaka yi register da wannan buy trading din. In kuma a WhatsApp ne kai joining, zan ajiye maka link a can group idan ka kai joining. So misali ka yi register, register ba wani wahala ba ne. So misali idan ka yi register ya kawo ka cikin home ɗin nan, ga nan na zo wajen ɓangaren mine ɗin nan kamar haka. Kasancewar trading ne, trading ake a wannan platform ɗin, dole sai ka saka kuɗi wanda za ka yi trading da shi. So za ka zo ka danna akan top up ɗin nan. So ni kamar da gani na riga na yi top up, ga nan ina dala 100 da wani abu. So zan zo in danna akan top up kamar haka. Bayan ka danna akan top up kamar haka, za ka ga ana amfani da dala a yayin yin deposit, amma akwai tsarin naira. So misali ni ina Najeriya, zai amfani da Nigerian naira ne kawai. Sai yanzu in danna akan wannan a nan gurin. So misali ga nan TRC20 din USDT. In kula ga wani arrow na a nan gurin, zaka danna akan wannan arrow. Bayan ka danna akan wannan arrow kamar haka, za ku ga nan a USDT, TRC20 da kuma NGN. So ni ina Najeriya, zan zaɓi wannan NGN ɗin nan. So na uku ɗin nan kamar haka. So ga nan zaka zo kai click akan NGN. Bayan ka zaɓi NGN, za ka ga ya koma naira. So ya danganta, akwai na 15,000, 30,000, shine 15,000 $20, 30,000 $20, 15,000 $10, sai kuma ga dai shi nan $30. Ya dai danganta da ne zaka sa. Muƙaddara a ci zan sa, tun da ni na riga na yi, bari mana misali, bari yi misali da na 30K. Zan zo in danna akan top up kamar haka. Bayan ka danna akan top up kamar haka, zaka dan jira, zai dan yi redirecting ɗinka, zai kai ka cikin website wanda zaka je ka biya wannan kuɗin a tura maka dala. So zai kawo ka nan gurin, za ga ana so a tura kuɗin ne a cikin minti 10. Ga account name nan ya baka, ga kuma account number nan wanda za ka yi amfani da shi. Idan ka copy na wannan account number ɗin, ka je ka ga mobile app naka, Opay, PalmPay da dai sauransu, sai ka je ka turo adadin wannan kuɗin a cikin minti 10. Ga account number nan, ga kuma wannan note ɗin. Wannan note ɗin yana da matuƙar muhimmanci ka sa. Ga nan inda aka sa remark ko kuma note ko kuma narration, za ka je ka saka ka yi amfani da shi. Bayan ka yi amfani da shi, ka je ka turo wannan adadin kuɗin da ka zaɓa, sai ka zo ka danna "I have made this bank transfer". Wani lokaci zai buƙaci ka saka sunan wanda ya turo wannan kuɗin, wani lokaci kuma automatic za ka ga sun saka maka wannan dala a cikin account naka, sai ka je ka fara trade. Idan ya buƙaci ka saka, sai ka sa sunan account ɗin da ya turo wannan kuɗin. Misali idan ni ne na tura, zan sa Uzairu a Hudu, first name da kuma last name, sai na zo in saka. Za ka kuɗin ya yi dropping a cikin account ɗina. So bayan ka turo kuɗin, za ka ga kuɗin naka sun bayyana a total asset. Za ka ga kuɗin naka sun bayyana kamar haka, ma haka za ka ga naka sun bayyana. So abin da za ka yi bayan kuɗin ka ya hau nan gurin, za ka zo ka danna akan ɓangaren home ɗin nan kamar haka. Idan ka dawo akan ɓangaren home kamar haka, za ka zo ka zaɓi BT. Kafin ka je ɓangaren BTC, za ka zo ka danna akan wannan tsari na calculator kamar haka. Idan ka danna akan tsarin na calculator kamar haka, ya danganta da nawa ka shiga da ita. So zan zo in danna akan wannan alama, ga gurin da ake saka amount nan a nan gurin, gashi nan. Zaka zo ka rubuta amount din da ka turo. Misali inda $10 zaka yi amfani da shi wajen yin trading, zaka zo ka rubuta $10. In $20 ne, ka rubuta $20. So ni misali yanzu $100 zan mana misali, ko kuma $10. So bari muna misali dai da na $10 domin kowa ya fi fahimta. So ga nan zan sa $10 misali a trading din da ake so ne a nan gurin. Idan zan yi trading da $10, ga abun da ake buƙata in yi wannan amfani. Idan kai amfani da wannan tsari na calculator, so yana da kyau ka tsaya ka fahimci yadda tsarin calculator din yake aiki. Misali a nan gurin, wannan na farkon, idan na je na trade akan na farkon nan na boost signal, na trade akan na farkon nan, ga aka ce a shiga da 0.01. So idan na shiga a ciki ya kasance an samu riba, so zan sake maimaita wannan amount din. Idan aka yi asara, zan zo na biyun nan. Idan aka ƙare asara, zan zo na uku. Idan aka ƙare asara, zan zo na hudun nan. Idan aka a na huɗu aka yi winning, zan koma na farkon nan, sai in sake 0.01 ɗin nan kamar haka. Idan aka sake winning, in sake maimaita na farkon nan. Haka tsarin calculator yake. Idan ya kasance kuma na biyu, na uku, na huɗu, na biyar har na takwas da ya kasance a asara a kai gaba ɗaya, so akwai wani tsari na compensation da suke bayarwa. Suna bayarwa daga irin 70% to 80%, wani zubin har 90, ko ma dai ya haura 100 wani zubin. So ya dai danganta da yanayin trading da ka yi. So da kuma ka kula da wannan tsarin na stake nan, zaka iya screenshot domin a na wannan amount din kana kallo domin kake ajiyewa.
Kana shiga trading a hankali, ga irin profit ɗin da kake samu, kuma kana samun profit a hankali a hankali. So a haka haka zaka ga kana samun profit. So misali idan ya kasance kuma ka yi asara sau takwas, za ka yi abin nan, za ka yi screenshot na loss ɗin da ka yi, za ka copy UID naka, amma customer care magana, zai maka refunded na abin da ka yi losing idan ka yi amfani da tsarin calculator kenan. Idan kuma ka je ka yi random trade, ba ka yi amfani da tsarin calculator ba, ba abin da za ka samu. So zan zo in danna akan back kamar haka. Idan danna akan back kamar haka, sai zan shiga wajen BTC 28 ne. Za mu trading akan BTC 28 kamar haka. So zan danna akan BTC 28. Bayan danna akan BTC 28, za ku ga time yana counting. So yanzu ga trading na ana yi. So zan zo in shiga cikin signal group nasu, misali kamar haka. Ga signal group nasu nan, zan yi shiga. So ga nan gurin duk gashi nan an yi win, nan ma an yi winning, ga nan big times one. Bara mu jira a sako wani signal din wanda za mu yi amfani da shi. So ga nan an saka wannan signal, kun ga an yi loss. Yanzu aka ce a trade akan OAT. So misali idan ya kasance, misali kai tun yanzu kaga an ce akan ai times 2, ya kasance kai idan baka fara ba za ka yi times 1 ne, sai ka lissafa. Ni yanzu kasancewar ban fara ba, zan zo in yi times 1 ne. A misali zan zo in abin nan, ka yi amfani da wannan tsari na calculator din. So ni zan yi amfani da ra'ayina ne, amma idan baka yi amfani da wannan tsari na calculator din ba, so ba za ka samu wannan compensation din ba. So misali zan muna misali ne a nan gurin kamar haka. Zan danna akan trade, zan shiga da $1 kamar haka, sai danna akan confirm. Ba na shiga da $1, za ku ga $102 ne, ga ta kuma $101 ko. So ga za ku ga ta kuma $101. So misali bara mu jira profit za mu samu ko kuma loss. So kamar da kuke gani, gashi nan, za mu zo mu abin nan, mu koma cikin wannan signal group din. Kamar da gani, an yi loss ne, aka ce an yi times 3. So mun yi times 1. Za mu sake trade akan OAT kamar haka. Sai yanzu in shiga da $2. Ga nan zan yi trading akan OAT, sai yanzu in shiga da $2. Ka yi amfani da wannan tsari na calculator din. In 0.01 ya baka, ka tafi da trading naka a haka. Kar ka je ka saka kwaɗayi. So kada ka yi, kar ka saka kwaɗayi a ciki. So ka yi amfani da wannan trading da calculator ya ka baka, domin hakan shine zai taimaka maka wajen ka iya riƙe account naka ba tare da ka ƙona kuɗin ka ba. So na shiga da $2 yanzu, bara mu jira mu gani. Amfanin ninka kuɗin ka shine idan aka yi asara, so duk abin da ka ƙona zai maka, duk abin da ka ƙona idan ya kasance an yi asara, za a yi maka recovery na kuɗin ka. Kun ga da $102 ne, yanzu mun yi winning, za ku ga yanzu ta koma $103 ko $102. Idan na dawo kan mine, za ku ga ina mun samu profit na $1 da wani abu. So haka ake, idan an ce a ninka, ka ninka. Idan kuma an ce a in win aka yi, sai ka ga da amount ɗinka na farko. Sai kuma yadda ake withdraw. Idan za ka yi withdraw, za ka zo ka danna akan withdraw button kamar haka. Za ka danna akan withdraw button kamar da kuka gani. Amma kafin ka yi withdraw din, za ka yi binding na account naka a nan gurin. Za ka zo ka fara binding na account naka a nan gurin ɗin nan. Ga ina aka ce bind account, za ka zo ka danna bind ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi a cryptocurrency za ka yi amfani da shi ko kuma fiat a currency. Misali zan yi amfani da naira, zan zo in zanna add binding ɗin nan kamar haka. A nan gurin wajen nation ɗin nan kamar haka, za ka zo ka zaɓi bankin, za ka zaɓi abin nan kai zan ci. Za ka zo ka zaɓi kuɗin da kake so ka yi amfani da shi. Misali na zaɓi naira Najeriya, sai ka zo ka zaɓi bank name waye waye, sai ka zo ka saka bankin da aka yi amfani da shi, ka sa sunan bankin, account number, sai ka saka email. So a email naka sai ka zo ka danna akan wannan a nan, wannan alama ga wani alama agogo nan, za a tura maka verification code a email naka. Kawai sai ka danna akan confirm. Kana danna akan confirm, shikenan kai adding na account naka. Sai ka zo ka danna akan withdraw button ɗin nan. Idan ka danna akan withdraw button kamar haka, kana danna akan withdraw button kamar haka, nan ma za ka ga ya baka a zaɓi, ka zaɓi account ɗin da aka yi amfani da shi idan kai adding. Idan kuma baka yi adding ba, zai ce kai adding. Sai ka zo ka zaɓi Nigeria naira a nan gurin, sai ka zo ka zaɓi Nigeria naira. In baka yi adding ba, zai buƙaci kawai sai ka saka amount da zaka cire a nan gurin. Sai ka zo ka putting na amount naka wanda zaka cire. Kana cire, sai ka danna akan withdraw button. Kana danna akan withdraw button, za ka ga withdraw naka yayi successfully. So bayan ka gama da ɓangaren withdraw, sai kuma yadda ake inviting. Za ka zo ka danna akan invite nan kamar haka, sai ka zo ka copy na wannan link din kamar haka. Idan ka copy na wannan link din, za ka yi sharing na shi WhatsApp group, Facebook da dai sauransu, kai musu bayani akan yadda ake amfani da shi. Za ka samu 1% idan mutum ya zo yana amfani da shi, da abin da ya samu za ka samu 1%. Kaga wannan reward ne mai ɗora idan ya kasance ana trading, wanda kaga ya tana trading kama za ka ke samun wani commissions. So muna godiya da kasance daga da Uzairu TV Village. Idan ya tambaya, a a comment section. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.